Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci insha Allah. Ina muku barka fata alkhairi. Kwana biyu kun ɗan ji mu shiru, muna nan insha Allah yana ayyuka ne kawai suka watar da mu. So yau zan yi magana ne akan dramar da Bello Turji ya haɗa, ya shirya. A film ɗin da Bello Turji ya shirya wa mutane wai saboda shi nuna mutane cewa shi yanzu ya waye har ya kai matsayin inda zai iya wawantar da hankalin mutane. Haba Bello Turji, haba Bello Turji. Yaushe kai wannan wayewar da kake tunani har za ka yi mutane film, har za ka wawantar da hankalin al'umma akan kamen da aka ce an yi ma yaranka a jamhuriyar Nijar? Bello Turji, ya kamata kasance hukumomin Nijar ba irin hukumomin Najeriya ba ne ba masu yin abu wanda za su zo su yi abu wanda ba tabbata ba ne ba su ce su yaɗa su ce sun yi. Hukumomin Nijar ba za su yi wannan ba. Hukumomin Nijar ba irin hukumomin Najeriya ba ne za su zo su ce sun kama mutum alhali kuma ba su kama shi ba. A ce mutum yana gidan kurkuku an kai shi alhali kuma babu shi gidan kurkuku an sake shi. Hukumomin Nijar ba irin wa'annan ba ne, ba irin hukumomin Najeriya ba ne. Ya kamata ka shiga taitayinka. Ya kamata ka shiga taitayinka, Bello Turji. Ka san da wa kake magana. Wannan iskancin da kake yi a Najeriya ba a Nijar ba za a ɗauka maka shi ba. A Nijar ba za a ɗauka maka wannan iskancin da kake yi a Najeriya ba. A Najeriya za ka wannan iskanci ka take laya saboda kana da wasu ƴan iska a gindin gwamnati sun ɗane ma gindi. Kana da wasu manya sun ɗane maka gindi a cikin gwamnati. Kake iskancin ka yadda kake so. Amma a Nijar wannan ba za ta yi ba. Uban ka za ka ci wallahi in ka kuskura ka sayo ƙafarka a cikin farfajiyar Nijar. Allah, uban ka za ka ci. Wallahi za ka gane, za ka yi da na sani ma zuwa ka duniya idan ka kuskura ka shigo wannan farfajiya ta hukumomin Nijar. Wallahi sai ka yi da na sanin zakkuwar ka duniya. Allah. Ya. Najeriya kake wannan iskancin ka take lahiya. Mu ba a mana wannan iskanci. Ina gaya mu. Kuma ba za ka zo ka wantar da hankalin mutane ka ce mutane wai ka nuno mana wani bakin guntun gawayi ka ce wai gashi ga ɓallerin da aka ce an kama gashi. Ƙarya kake, ko kai da kanka san ɓallerin an kama. Wannan kwata-kwata bai da ma kama da ɓaleri. Na ɗaya, ɓaleri ya yi shi tsawo. Ɓaleri ya yi wannan mutum da ka nuna mutane a bidiyo cewa shine ɓaleri, to ɓaleri ya yi shi tsayi. Sannan ɓaleri hancin shi dogo ne. Wannan ko da ka nuna mana a cikin bidiyo hancin shi guntun hanci ne da shi. Sannan ko wadda hoton ɓaleri, hotunan ɓaleri da suke yawo a social media, yadda bi hoton wannan mutum da aka kama a Nijar wanda aka nuno shi a ɗaure da ankwa a rufe mai idanu, ko wadda bi shi dibi hancin shi ya san wannan shine ɓalerin da aka kama. Ko shakka babu ɓaleri shine aka kama a Nijar. Ko shakka babu. Kawai kana so ka wawantar da hankalin mutane ne wai kai ka nuna kai ka waye. Ka wawantar da hankalin mutane ga nuna musu cewa ai ba ɓaleri ne aka kama ba. Haba. Ɓaleri kan ya gama yawo insha Allah. Kuma kai ma za ka shigo hannu da yarda Allah. Duk wani ɗan iska da ya gagari arewacin Najeriya, wanda ya gagari shugabannin Najeriya sun ƙyale shi yake cin ƙarshe babbaka. Nijar za mu muku maganin shi da yardar Allah. Ba dai suna kuskuren zama a arewacin Najeriya wanda inda suke da iyaka da ƙasar mu. To insha Allah sojojin mu za su kama su. Shi ma Bello Turjin da yake magana wai akan shi ɓalerin. In Allah ya so ya yarda, na gaya muku a baya kuma zan sake gaya muku. Insha Allah shi ma sojojin Nijar sun kawo muku shi. Dan na tabbatar Najeriya ba za su iya kama Turji ba. In Allah ya so ya yarda a jamhuriyar Nijar sai an kama Bello Turji, da yarda Allah sai sojoji sun kama shi. Insha Allah. Ina mai tabbatar muku da wannan. Allah ya taimaki ƙasashen mu. Wallahi Bello Turji ban dariya Allah kuma sai ban tausayi. Miskini bawan Allah. A miskini bawan Allah. Ka je ka nemi abin da ya ci ka kaji. A ka je ka nemi abin da ya ci ka bawan Allah kaji. Insha Allah. Amma ka kiyaye duniya. Wallahi ka kiyaye duniya, Bello Turji. Duniya wannan dai ko za ta yi maka riga da wando, za ka gane kuranka. Insha Allah. In dai ka ce kai ranka ran cutar al'umma da zaluntar al'umma, wallahi za ka gane kuranka, ubanka za ka ci. Insha Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashen mu na musulmi baki ɗaya. Allah ka taimaki waɗannan ƙasashe namu na AES. Allah ka ɗaukake su, Allah Ubangiji ƙara musu yalwar arziki mai yawa mai albarka. Ya Allah ka kare mu shugabanninmu na AES. Allah Ubangiji ƙara musu lafiya da nisan kwana da imani. Allah ka taimake su ka ba su ƙwarin gwiwa wajen yi wa al'umma aiki da ya dace da kuma adalci insha Allah.